Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
To shi na dai nika faɗa ma Alhaji, can ne ta gane su ne ta bibiyar su baya baya ba har na ta gano gidan da sun ka shiga.
Wani gida ne?
Eh, wani babban gida na dai haka.
Na ce da kai wani gidan suka shiga?
Gidan wani mutum na ana ce mai awa, ana ce mai Alhaji Bayero ɗan canji.
Alhaji Bayero?
Awo, Alhaji Bayero ɗan canji.
Maimaita abin da ka faɗa.
Ka san shi na Alhaji Bayero ne ce ma, awo shi na dai Alhaji Bayero ɗan canji ƙwarai.
Wani tabbaci za mu iya samun cewa a gidan take?
Wanga shi ɗaya na tabbacin da aka yi, domin kuwa ni na gane su da ijiya ta fara biyu, ni gane su 'yan mata su biyu sun shige wannan, shi ɗaya na tabbacin da aka yi.
Kuma gashi har yanzu ba mu da hoton yarinyar da muke nema.
Awo, haka ne.
Alhaji Bayero na san shi da 'ya'ya, kuma na taɓa ganin ta a cikin gidan nan. Ka ce baka gane ɗaya yarinya ko wace bace?
A wani ko kusa ko alama na taɓa ganin ta.
Wato na san dai Alhaji Bayero yana da 'ya guda ɗaya. To in ma ba isa bace. Ita wannan yarinya tana da alaƙa da gidan, amma ba isa bace.
Haka nan, amma ta yiwu babu kuskure cikin wanga batu. Takan iya kasancewa ɗiya gare shi, ko ita wannan gudan ta kasance tana da alaƙa da wannan gida kamar yadda ka faɗi.
Wakilin su.
Alhaji.
Ka san kuskurenka?
A wanda sai ka wuɗi ni.
Saurin tafiya da ka yi ka bar wajen. Da ka tsaya watakila ma za su iya sake mutuwa.
Haka nan, amma na daɗe wurin Alhaji ina dibi da tsimayen ko zanga gilmin wani ya wuce ta wurin ko wata. Babu ko mutum guda da ya hito ko ya shiga wannan. Shi nasa kuma ga lokacin ina sauri domin mahaifiyata ba ta da lahiya. Ina so in tai asibiti don in ishe ta can. Shi na saba ma daɗe wurin ban wuce.
Abin da nake so ne, ka sa ido akan wannan al'amarin. Ni kuma zan yi nawa aiki.
In Allah ya so. Wadda kace haka nan za a yi. In Allah ya so.
Za ka iya tafiya.
Godiya nake Alhaji. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Ya na ga abu da me yake faruwa ne?
Listen, kaga, shiga ciki sai mu
Da Allah ka tsaya kai mun bayani me yake faruwa.
Dan Allah kai dai ka zo mu shiga ciki. Kaga, mu shiga ciki mu magana.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
Ah, Alhaji. Barka da zuwa.
Malam Jibo, Kana lahiya?
Lafiya lau.
Ina ka te ni zaka wurin ga ina tahon da mota haka nan ka sani baro ta waje.
Ayya, afwan Alhaji. Na dan zagaya ne wallahi.
Ba na san kai ba ka wasa da Kuna lahiya ku?
Gaskiya ne. Lafiya lau wallahi. Masha alhamdulillah. Masha Allah. Ina godiya. Ina godiya. Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Ismail.
Ayya, ina wuni?
Na gajiya. Masha Allah. An gama ko?
Eh, an gama rabon kamar yadda kika umarta.
Masha Allah. Magidantan guda nawa ne?
Mutum 173 ne. Kowanne ya samu kwanon shinkafa 20 20, sai wake kwano 10, sai masara kwano 20, sai manja da man gyaɗa.
Masha Allah. Sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah za mu yi na mata. Ku nawa ne kuka yi rabon?
Eh, mun tara ne hajiya.
To shikenan, ka je ka sallame su sai ka dawo.
To shi ke hajiya. Huta lafiya.
In zalunci aka ba kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tana Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah shi mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka. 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 Tana da mafari mai yinta bai tafka kurewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dadi, yaushe ka shigo gidan?
Na kuka je ne?
Mun je shopping ne, kaya sun yi ƙasa. Dadi, huta ake.
To shi ke.
In zalunci aka ba kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tana Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah shi mutum, makirci mutum.
Alai Nura.
Ya ne?
Ya gajiya?
Ya kake?
Ya gida?
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Lafiya nan kaka?
Wallahi na zo kamfanin nan ne. Na yi fakin mota na a can. Sai na hangi motan ka, sai na ce bari in zo in jira ka saboda dama ina son ganin ka, wallahi ina so mu yi wata magana da kai.
Ba damuwa.
Amma in ba damuwa ina so mu shiga mota mu yi magana.
Bismillah.
Tana da mafari mai yinta bai tafka kurewa.
Ali Nura, duk da dai a gaggauce nake don ina sauri, kuma kai ma na san a hanya kake, na tabbata akwai inda za ka je. To dama dalilin da yasa na tsaya na ce ina so za mu yi magana da kai, ina so mu yi magana da kai ne akan kamfanin nan. Saboda ka san kamfanin nan mu suke bawa kwangila. Duk da dai ƙaramin kamfani ne, amma sai gashi na ganka a kamfanin. Shi yasa na ce bari in tsaya mu yi magana da kai.
Wallahi ni ma wani abu ya kawo ni. Na ma gama ina son fita.
Wallahi abokin nan nawa baya jin magana, har yanzu yana nan da wannan shegen taurin kan nasa. Yanzu yana ofis ne?
Wallahi ban sani ba, sai dai ka same shi kurun ka je ka tambaye shi.
Okay. To ba komai Ali Nura. Na gode.
Sai an jima.
Kai abokina.
Jira, jira.
Kan uba abokina, irin wannan kayan arziki haka?
A'a. Ai Abida, yar arziki ce. Ina gaya ma abokina.
To ai ni ganau ne ba jiyo ba.
Ba irin wancan matar taka can can ba.
Kar fa ka zaga mun mata ba.
To ai gaskiya ne, in ba ɓaci rai ba me take baka?
Eh, gaskiya babu. Wallahi haƙuri kawai nake da ita.
To ka ci gaba da haƙuri. Kana gab da shiga duniya sabuwa insha Allah.
Insha Allah. Ina fatan haka.
To Allah ya sa.
Kai ma sakamakon alkhairin da ka mun a baya. Kaga wannan? Kai ma bari ka ga, ina ganin bari in baka. Kai ma ga wannan. A ka karɓa da Allah.
Ai haka?
A karɓi da Allah. Karɓi kawai. Na san za su ma kyau ne.
Gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah isa matarka ce, Allah isa in ta shiga gidan zamanta ne abokina.
Sai dai kawai a taya mu da addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kaɗe dukkan wani sharri.
Amin ya Allah, amma dan Allah in ka aure ta ka ware mun kwano na a gidanka.
Wala Halidu, kana da abin dariya. Tun ma kafin a abin? Ka san fa na sha gaya ma irin kalubalen da yake tunkara ta game da auren yarinyar nan.
To in wanda abunka wa zai so fita cikin arziki? Ai insha Allah babu komai sai alkhairi.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Allah ya sa. Kai, gaskiya abokina wannan kayan fa masu tsada ne fa. Amma dan Allah ka kai ni in ganta mana.
Kar ka damu. Kai dai kawai abin da za mu ka adana min wannan kayan. Kada ko kuda ya taɓa su.
To insha Allah ai baka da matsala abokina. Insha Allah baka da matsala. Amma a ji sanan ka.
A ai na gaya ma in mace ta saka cikin wani tarkon.
Ai mata ne mata ne sha'aninsu sai su.
Ai nake.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne.
Ne? Ga wannan ku bashi ya ci.
Dada, tun da safe da aka bashi har yanzu bai ci ba.
Je kuwa ga mai in ya ga dama ya ci, in ya ga dama kada Allah ya sa ya ci.
Oke dada.
Wai ba zai ci ba. Kada ma Allah ya sa ya ci mana. Mu dai burin mu kawai kada ya mutu. Da ma ka samu muke ga abincin. Da ma ka samu kake cin abincin.
Ai ranka ya daɗe, haɗuwar da muka yi da shi ba wai da fushi ko da wani abu ba, kawai dai mun haɗu da shi mun gaisa. Kuma kai ka riga da ka san cewa ai ta ciki na ciki tsakanin mu da shi.
Ai ni ba so ka masa magana ba. Da ka rabu da shi, dan sai ga kamar ko don wannan kwangilar da aka samu za ta tsole wani ido. To kamfanin ma har nawa yake, yaushe suka fara sarrafa abincin kaji ma? Buhu nawa suke fitarwa a sati?
Ranka ya daɗe. Abokin gaba bayi da kaɗan, sannan ba a rena abokin gaba. Ko yaya ya ɗan samu wata dama, abokin gaba sai ya kai ka ƙasa. Mutanen nan fa suna da sanin cewa kai ne fa wanda ka fara producing ɗin abincin kajin nan a wannan kamfanin. Amma meye zai sa su dinga zuwa suna barbararsa? Me hujjarsu?
Shike, bari in tuntuɓi manajan ji ko menene. Alo manaja, kana lafiya? Wani labari nake ji wai yaron Alhaji Habibu ya zo nan kamfanin ku. Me ya kawo shi? To ai ni ma abin da na gani kenan. To shikenan. Na gode ko? To ka ji ma manajan ya ce shi bai san da magana ba. Kuma san kwata-kwata ma ba wajen sa ya je ba.
A'a, dole dai akwai abin da ya kai shi. Akwai dalilin zuwansa.
To wannan aikin yana gurinka. Muna so mu san dalilin haka.
Gaskiya ne, dole mu binciko dalilin da ya sa ya je kamfanin nan, don saboda ruwa baya tsami banza. Dole akwai abin da ya kai shi.
Gaskiya ne Alhaji Sunusi.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
Kai daɗe, ga saƙonka.
Sakatariya, ko zama ba za ki bari in yi ba?
A yi haƙuri, ranka ya daɗe.
Menene a ciki?
Takarda ce daga wani durƙusasshen kamfani yake neman bashi daga kamfaninmu.
Anya ko wannan ba su ne suka zo suka cika mana office last month ba?
Eh, su ne.
Kuma bakin aikinki.
Ok, ranka ya daɗe.
Hello, Falmata. Ki yi haƙuri, kwana 2 na shiga da bibi ne. To, akwai labari ne?
Yanzu dai kan ba wani labari. Kwana 2 ne na je ka shigo. Shine na kira ka mu gaisa.
Lallai na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Amin. Ni kam na ce in babu damuwa ina so za mu haɗu mana.
Haɗuwa kuma, Falmata?
Eh. Haɗuwa kawai.
Falmata, haɗuwa ta da ke kin san cike take da haɗari. Kuma ni bana so in jefa ki a cikin matsala.
Ai babu komai idan mun haɗu, kawai fa gaisawa za mu.
To ba damuwa. Zan duba lokacin da ya dace sai na faɗa miki.
To shi kenan, babu damuwa, na gode.
Ah, ni ne da godiya, Falmata.
Hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai.
Alaikum salam. To yaya na ganka haka?
Abokina, dole ka gani haka wallahi. Yanzu nan muka rabu da abokinka Alhaji Sanusi a sabon gidan kajin nan.
To ya kuka yi da shi?
Wai kamar ni Alhaji Sanusi zai zauna ya buga ciki na. So gaskiya bari in gaya maka Habibu. Mutumin nan ba ƙaunar ka yake ba, ko kuma in ce ba ƙaunar mu yake ba kwata-kwata. To don haka ya kamata a ce mun ɗauki mataki akan mutumin nan.
Ba matsala, za mu san yadda za mu yi. To ba ni labari.
In zalunci aka ba kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani.
Tsaya ku yi aikin nan yadda ya kamata, bakin rai bakin fama, saboda kun san aikin nan yana da risk.
Dan shi ne bai da iyaka. Zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya.
Ni zan yi gabas, ke ki yamma a kafta.
Shi ke ramar da babu